An kai lokacin da yake aka magance matsalar polio gabaki ɗaya a Najeriya, ya zama babu ta, saboda an ta ba da magani. Kuma sai wajen bayan shekara 11 sai kuma yanzu ta sake dawo. To kuma yanzu da ta sake dawowa ma, sai ya zama cewa a duniya gabaki ɗaya a jihar Zamfara ta fara ɓulla. Shi yasa ma yanzu a ainihin wato Majalisar Ɗinkin Duniya, shi wannan polio sunan shi ɗan Zamfara. To kun ga kenan kuma ana ganin cewa kamar kila daga cikin dalilan da yasa wato cutar take sake dawowa shine saboda lokacin da aka yi waccan ɗin aka gama, duk da an magance cutar, amma akwai waɗanda sun ƙi yarda a yi maɗiyansu. Don haka ya zama cewa su waɗannan yaran ba su da kariya, ba garkuwar jikinsu ba shi da kariya daga cutar. Don haka da ta sake fitowa sai zama cewa wato yana da akwai masu iya kama ta kenan. Su ne suka kamu da ita. To don haka kaga kenan yanzu sai an koma ƙasa gabaki ɗaya an saki. Kun ga kamar yanzu ai kuna jin labarin abin da ke faruwa a Gaza, yaƙin nan da ake yi. Daga cikin matsalolin da suka faru a Gaza shine bama-baman da ake jehowa sun rosa gidajen ba haya, hanyoyin da ba haya yake bi yana wucewa. To duk an rorosa shi. Don haka sai zama yanzu wato kashi yana gudana ne kan hanya, yana gudana kan hanya. To can kafin a fara wannan yaƙin babu cutar polio a Gaza, amma yanzu saboda wannan kashi da ke ta gudana kan hanya, kuma mutane ba su da makewayi, suna zagayawa ne a ainihin wato fili. To wannan sai sa yanzu kun ga cutar polio ta bayyana a Gaza. Allah ya kawo mana lafiya baki ɗaya. Ya kamata mu gane cewa daga cikin manyan abubuwan da suke haifar da yaduwar polio mu a nan ƙasarmu shine kashi waje. Kashi waje, a yi kashi cikin gonaki, a yi kashi bayan gida, a yi kashi duk hilin da an ka samu. Duk hilin da an ka samu sai a yi kashi. To matsalar kashi fa ba wai kawai ka wuce ka ji ba daɗi saboda ɗoyi mara daɗi ba. A'a, cututtuka da yawa ta hanyar kashi ake samu. Wato ma'ana ruwa za su wanke shi, mutane za su taɓa shi da hannunsu, zai bushe, iska ya ɗiba da sauransu. To kuma duk sai ya zama cewa cututtuka da yawan sai a sassame su ta wannan hanya. To yanzu dai wato sai zama cewa wannan yanzu ta sake ɓulla. Kaga kenan akwai buƙatar yanzu a yi gaugawa a ɗauki matakan da zai sa a dakatar da yaɗuwarta, saboda a ceci yara daga zama guragu. To yanzu daga cikin ƙalubalen da ake fuskanta a jihar Zamfara, ba wai ta yi yawa ba ne. Yanzu tun daga shekara ta 2021 har zuwa shekara ta 2023, ko da ma yawan iyaka yaran da aka samu da wannan cuta mutum 45 ne. Ba wai masu yawa ne aka samu ba, mutum 45 ne. To amma ita matsalar wannan cuta a ainihin wato abin nan cibiyar kula da lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, su a wurinsu idan yaro ɗaya ya samu wannan cuta, to sun ɗauki cewa kamar duk duniya ta samu, saboda saurin yaɗuwa da abin ke yi. Don haka suna ƙoƙarin ne su ga cewa wato su Turawa suna da damuwa ƙwarai da gaske game da 'ya'yansu su zama guragu, ba kamar mu ba. Mu da yawa ba mu damu da ɗanmu ya tashi gurgu ba, amma shi Bature bai ƙauna wato ɗan shi ya tashi gurgu. To saboda haka su da zaran yaro ɗaya ko a wani ɓangare ne na duniya an ka ce ya fara samun wannan cuta, to su a ganin su dole duk a taru a yaƙe ta. To shi yasa kun ka gama sai su zo nan suna ƙoƙarin su ba da magani, har ma su biya ka don a yi ma ɗanka magani. Sai sun ma baka kuɗi a yi ma ɗanka magani. Ba dai za mu ce mashi rashin sanin ciwon kai ba, amma dai da dai ba mu san ko menene ba, ko ba haka ba? To kun gani, don haka wato waɗannan cases 45 da suka samu a Zamfara cikin shekara 3, an same su ne a local governments na Bakura da Bungudu da Gumi da Gusau da Maradun da Shinkafi da Zurmi da Talata Mafara. To kun ga kenan waɗannan ƙananan hukumomi yanzu ya kamata duk malaman da suka fito daga wannan ɓangare su san cewa akwai buƙatar su taimaka a ga cewa an yaƙi yawa.
Wato akwai local governments inda aka sami cases ɗin, su ne Bakura da Bungudu da Gumi da Gusau da Maradun da Shinkafi da Zurmi da Talatan Mafara. Wato hakika ma, wato ita cutar da ta tashi dawowa, to a Talatan Mafara local government ta fara ɓulla. Daga nan ne ta shiga wasu wurare a wani gari da ake kira Sauna. To yanzu kuma daga cikin kalubalen da muke fuskanta, wato shine akwai local governments guda huɗu waɗanda su ne suka fi kowa tsanani wurin rashin yadda da a yi ma 'ya'yansu rigakafin polio. Wato ko ina ana samun waɗanda ba su yadda, ko ina ana samun waɗanda ba su yadda don, amma dai waɗanda suka fi tsananin rashin yarda, local governments da aka fi samun tsananin rashin yarda guda huɗu ne. Su ne Maru da Bukuyum da Tsafe da Birnin Magaji. Maru da Bukuyum da Tsafe da Birnin Magaji. Saboda haka malaman da suka fito daga can, kun ga wato ya kamata ya zama cewa ku taimaka wurin bayanin cewa gaskiyan magana shine allurar rigakafi ba ta da kowace irin matsala, kuma ba a haɗa ta da haram ba, ba a haɗa ta da naman alade ba, ko kuma da kitsen alade, ba a yi wannan ba. Sannan kuma ba ta hana haihuwa. Sannan kowa ya kamata ya yi tunani game da lafiyar 'ya'yan shi. Muna so yaranmu su ci gaba da tashi guragu, ba su da aiki, ba su iya yin komai sai an taimake su har ƙarshen rayuwarsu, ko kuma muna son yara su tashi lafiya lau? Haƙƙin kula da lafiya ta yara wajibin iyaye ne ko ba wajibin iyaye ba ne? Allah zai tambaye mu akan shi ko ba zai tambaye mu akan shi ba? Ya kamata mu yi wannan tunani. To a taƙaice kenan, wato wannan shine ƙalubalen da muke fuskanta game da wannan matsala ta polio. Idan duk lokacin da aka samu guda, to duk sai an game jiha baki ɗaya an sake yin wannan rigakafin. To shi yasa sai mutane suna ta ganin kullum sai a je a yi, kullum sai a je a yi, sai su ce wai mi waɗannan Turawa suke so ne da cewa sai sun abin nan. To gaskiya ne, ko da Turawa suka gano yanzu allurar rigakafi, wanda kuma Malam Sanusi ya kawo mana tarihi cewa asalin allurar rigakafi ta farko ta ado, likitocin musulmi suka samar da ita a ainihin ƙasar Turkiya, a daular musulunci ta Usmaniya. Can ne aka fara gano allurar rigakafi. Shi Bature kwacewa ɗaya daga musulmi, kayanmu ne ya kwata, sai kuma mun ka dawo muna cewa. Sannan kuma a nan daga cikin malaman lafiya wani ya mana bayanin abin da mu muke yi nan ƙasanmu na aron ado, wanda shine allurar rigakafin ma ba wani abu ba. To saboda haka ana fuskantar ƙalubale cewa muna son ya zama cewa Zamfara ta shiga cikin jihohin da yake aka ba ta certificate ɗin cewa wannan cuta ta ƙare. Ita cuta polio tana cikin cututtukan da ba a iya maganinta gaba ɗaya sai ta hanyar rigakafi. Ba a iya maganinta gaba ɗaya sai ta hanyar rigakafi. Saboda mi? Saboda ko da ma dai ba ta da magani, ba ta da magani. Kaga iyakan maganinta shine rigakafin, kada ta kama ka, shi a magani. Amma in ta kama ka, to babu maganin kada ka zama gurgu, babu shi. Sannan in ka zama gurgu, to babu maganin ka samu ƙafarka ta sake dawo. To kaga iyakan maganinta shine kada ka kama ta. To saboda haka wannan a taƙaice shine wannan jawabin, ba mai tsawo ba ne zan yi, na tsaya ana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.